Dausayin shirya na 11, Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa kada ɗaya daga cikinku ya zauna baya neman arziki amma yana cewa ya Allah ka azurta ni. Alhali dukkan mun san cewa sama ba ta ruwan zinariya ko azurfa. Don haka yan uwa, mu tashi mu nemi arziki na halal. Dausayin shirya ta 12, duk kabarin da ka gani a makabarta na wani ɗan adam ne, kuma wannan ɗan adam ɗin irinka ne a baya. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacinka wajen bautan Allah tun kafin ma lokaci ya ƙure maka. Dausayin shirya na 13, ba abun mamaki ba ne don ka yi kuskure, domin cikakkiyar kamala ta Allah ta'ala ce kaɗai. Don haka duk lokacin da kai da kanka ka fahimci ka yi kuskure a wajen aikata wani abu, ko wani ya nuna maka kuskurenka, to ka koma da baya ka gyara, ba aibi ba ne. Dukkan mai hankali ya san yarda da gyara kuskure idan ya bayyana ɗabi'a ce ta masu hankali da sanin ya kamata. Dausayin shirya ta 14, a tsarin rayuwa duk mutumin da ka haɗu da shi dole wata rana sai mutuwa ta raba ku. Don haka kar ka zalunci kowa tsawon zamantakewan da za ku yi da wani mutum, ko da kuwa kafiri ne wanda ba musulmi ba ko dabba. Dausayin shirya ta 15, duk lokacin da ka ga wani yana aikata zunubi, zuciyarsa ce ba ta da lafiya. Don haka ka yi masa nasiha ta hanyar amfani da kalmomi masu taushi kuma a sirrance, ba a gaban mutane ba. Sannan ka rinƙa roƙon Allah ta'ala ya shiryar da shi, domin a cikin shiryarsa kana da lada mai yawa. Dausayin shirya ta 16,